Fa a karon farko Rarara ya fito ya magana a kan kisan 'yan Maulidi, haka zalika ya yi tonon silili a wani ɓangaren a kan kisan 'yan Maulidin, kamar yadda a yanzu haka ya fito ya yi wani cikakken bayani wanda ya kamata duk wani wanda ya san labarin kisan 'yan Maulidin da kuma hujjoji ya tsaya ya saurari maganar Rarara, domin kuwa zai gamsu da wasu abubuwan da ya faru a gurin. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin irin maganar Rarara da ya ta hankali, duba da irin wasu suna jin haushinsa a kan siyasa. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. To fa, a karon farko Rarara ya yi abin a yaba masa, duba da irin yadda ya fito ya yi tsokaci a kan kisan da aka yi wa 'yan Maulidi. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai fito ya yi wannan maganar ba, sai kwatsam kuma ya ba wa mutane mamaki. Inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon nasa, ka tsaya ka saurara har ƙarshe domin za ka gamsu da maganganun da ya yi. Amma mai sauraro muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, ga bidiyon dai ka kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna jaje ko kuma mun yi jaje, muna jajantawa, muna ta'aziyya, muna wa kanmu ta'aziyya, muna wa al'ummar duniya ta'aziyyar wannan ibtila'i da ya faɗa kan wayannan bayan Allah, wayanda Allah ya ba su shahada da kuma wanda suka samu raunuka. Muna fatan ya zama kafara. Waɗannan mutane da suke tsaka da maulidi, Allah ya kawo wannan ibtila'i, wasu suka rasa rayukansu, wasu kuma suka samu raunuka. Wannan abu ya taɓa ni sosai, ko kuma in ce ya taɓa mu, dan abun duk wani musulmi wanda ya amsa sunan shi musulmi, wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata idan dai bai ji wani abu a ran shi ba, to ya koma gida ya binciki imanin shi. A ce mutane suna tsaka da maulidi, ranar tunawa da haihuwar manzon Allah ko kuma watan da aka haifi manzon Allah, wannan ibtila'i ya faɗa musu, wasu su mutu, wasu kuma su samu raunuka. Waɗanda to ni na ganin dai duk wani musulmi na gaske wanda ya amsa shi musulmi, sai dai kuma in mutum musulmi ne, amma dai duk wani musulmi dole wannan abin sai ya ji shi a ran shi, sai ya taɓa masa zuciya. To wallahi mun yi jimami, ni wanda mu ake bugowa ana mana ta'aziyya, ana mana jaje na wannan abu. To na rasa ma ya zan fito da abin nuna saboda ina auna girman abun, sai dai wani ɓangaren sai ka yi musu murna waɗanda suka samu, wanda Allah ya ba su shahada, waɗanda kuma suka samu raunuka, ka musu fatan Allah ya sa ya zama kafara. Amma wannan abu ya taɓa mu. Ina jajantawa ga iyayen waɗanda suka rasa iyalansu, ina jajantawa ga waɗanda suka samu raunuka, ina yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Muna yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu, wanda mu ma ana bugo mana, ana cewa mika ta'aziyyar mu a gurin mutanen nan. Kuma muna ƙara kira ga gwamnati, wannan abu da ya faru, idan ganganci wanda ya wannan abu ya yi, to ya kamata a sayan masa yadda ya saya. Idan kuma kuskure ne, ya kamata a ce ba ƙara samun irin wannan kuskuren ba da izinin Allah. Wannan muna ƙara kira ga gwamnati, wannan abu idan kuskure ne, ya kamata a ce an yi duk yadda za a yi ba ƙara samun irin wannan kuskure ba. In kuma ganganci wanda ya wannan abu ya yi, to ya kamata a sayan mai yadda ya saya. Muna ƙara jajantawa, muna ƙara yin ta'aziyya Waɗanda suka samu raunukan nan, Allah ya zama suka fara. Waɗanda kuma suka samu shahada, muna fatan annabar rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa kwacin su. Kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa, kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa. Ya mai sama ya mai ƙasa, Allah masani, wanda shi yayo umma yayo baba da ni, kuma shi ma babana ɗa ne ga wani, kuma kakana shi ma ɗa ne ga wani, kuma ni ma zan sa ran in haifi wani. In haka kan so ka tsara Allahu gwani, dan ku an yi ya fi dubu tun kafin ni, yarda duka so za a yi Allah sarkin kowa. Kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ji irin maganganun da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi masu amfani a kan kisan da aka yi wa masu maulidi a garin Kaduna. Kamar yadda a yanzu haka kai ma ka san cewa mutane da yawa sun fito suna tsokaci a kan kisan da aka yi wa masu maulidin, kuma a yanzu haka mutane da yawa ba sa goyon bayan kisan da aka yi, duba da irin maganganun da manyan malamai suke fitowa su yi a kan kisan. Haka zalika suna bayyana cewa ya kamata gwamnati ta fito ta ɗauki mummunan mataki a kan sojojin da suka aikata wannan lamarin. Haka zalika kuma a yanzu haka ya kamata gwamnati ta tsaya ta bincike a kan sojojin da suka gudanar da wannan atisayen ɗin na farmakar waɗannan masu maulidin. Kamar yadda a yanzu haka idan ba za ka manta ba, sojojin da suka aikata hakan sun fito sun bayyana cewa ba suna sane suka aikata hakan ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma suna ganin cewa wannan maganar ta sojojin ba daidai ba ce ba, domin kuwa babu yadda za a ce ku farmaki mutane suna maulidi ku ce ba ku sani ba. Inda a yanzu haka mai sauraro kowa ya san cewa wannan ba kuskure ba ne ba harin da aka kai, sai dai kuma a yanzu haka an fito an bayyana cewa kuskure ne harin da aka kai, ba 'yan maulidin aka so a kai wa hari ba. Hakan ne matuƙar jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Haka zalika kuma mutane da yawa su ma suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, domin a yanzu haka babu wanda ya yarda cewa wannan harin da aka kai kuskure ne. A yanzu haka dai mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan abin da ya faru, domin kuwa a kaso 100 na mutane sun bayyana cewa wannan abin ba daidai ba ne ba kuma ba kuskure ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka a kaso 100 mutane 99 su ne suke bayyana cewa wannan harin da aka yi ba kuskure ba ne ba, kaso 10 su ne suke cewa wannan harin kuskure ne. Inda yanzu haka mai sauraro ka ji maganar Rarara da ta'aziyyar da ya aika ga iyayen waɗanda aka kashe. Haka zalika kuma mutane da yawa su ma suna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.